Saƙon da nake ɗauke da shi saƙo ne kawai guda ɗaya. Malamai sun mana jawabi dangane da abin da ya shafi wannan mummuna aƙida da kuma abin da ta ƙunsa na zagin Allah Tabaraka wa Ta'ala, tare da wannan munin abin da take tattare da shi. Abin da ya gudana tsawon tarihi shine an dinga kakkashe waɗanda aka same su da irin wannan aƙidar a tsawon tarihi tun lokacin da ta fara. Akwai irin su Hallaj Hussein ibn Mansur da ire-irensu da ire-irensu. Idan ka koma kamar cikin littafin Rimahu, shafinsa na 512, bugun Darul Fikir, za ka ga ya kawo list na waɗanda aka kashe. In ka koma kamar cikin littafin Al-Ibriz min Kalami Sayyidi Abdulaziz, tun daga shafinsa na 23 zuwa shafinsa na 25, shi ma ya kawo list na waɗanda aka ji su da irin wannan mugunyar aƙidar aka kashe su. In ka koma hatta littafin Kashiful Ilbas na Ibrahim Inyas, tun daga shafi na 100 zuwa shafi na 103, shi ma za ka ga ya yi ambaton waɗansu daga cikin 'yan ɗariƙa da aka ji irin wannan aƙida daga bakinsu, al'umma da kuma hukuma ta addini ta kasa jurewa, ta sa aka kamo su aka yi musu hukuncin kisa. To a yanzu ga aƙidar ta sake bayyana a cikin al'umma da take da Alƙur'ani, take da sunna, wanda yau har an kai ga gabar da masu irin wannan aƙidar kamar ɗan anti, wanda shine magana su tafi fita fili, suna yin ƙalubale ga al'ummar musulmi da suke rayuwa tare da su akan cewa duk wanda ya ji zai bai gamsu da wannan aƙida ta cewa kowa Allah ba ne ba, suna gayyata sai za su yi muƙabala tare da shi, za su yi muƙabala da shi domin su tabbatar da cewa wai kowa Allah ne. To a ƙarƙashin wannan ƙalubale nasu nake ɗauke da saƙo, saƙo da yawun dukkan Ahlus sunna, saƙo da yawun dukkan Ahlus sunna, sawa'un da sunan Izala ko Lajnatu Du'atus Sunna ko Sautin Tauhidi ko duk wani zaure da yake amsa sunan sunna, akan cewa ƙalubalen da suke na gayyata cewa duk wanda ya shirya zai zauna da su domin ya kare cewa wai kowa ba Allah ba ne ba, to muna gaya musu cewa mun amsa wannan gayyata, mun amsa wannan gayyata a duk inda kuma suke son a yi ta, ko a haɗu a kafa ta sadarwa ko a yi takakkiya kafa da kafa, su faɗi garin da suke so da gurin da suke so, za mu zo a sa rana, a sa lokaci, mu zauna tare da su, su tabbatar mana da cewa kowa Allah ne. Akwai Malam Bashir Umar Argungu, mun yi waya da shi ɗazu, ya tabbatar da cewa a shirye yake, a zaune yake, kawai waya yake jira, zai fito zai taho. Ga Malam Alkanawi yana zaune, ga Malam Kakisu, manyan malaman mu dama wannan sun yawa ba za su je ba, amma wallahi muna faɗa da babban murya kuma da gaske, ba wai da wasa ba, akan cewa wannan ƙalubale da suke ta shelantawa har wasu sun fara ruɗuwa. Yanzu an ce wai a fito za a yi muƙabala, mutanen musulmi sun loke saboda suna da hujjoji da za su gamsar da duniya cewa kowa Allah ne. To saƙon shine an amsa wannan gayyata, kuma duk lokacin da suka shirya muna jiran sanarwarsu, insha Allahu za mu amsa musu ba tare da ɓata lokaci ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai abu na ƙarshe, yan uwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: ذلك ما كنا نبغي. فارتد على آثارهما قصصا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه من لدنا علما. وقال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال: فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. A ‘yan uwa, kun ji furucin wannan yaro. Abin da ya sa na fito na amsa wannan, ya ce da bakin yawun dukkanin 'yan Izala Da Salafawa da duk dai wani lajina masu da'awa iddi'ai cewa su Ahlus Sunna ne, to sun amsa kira na muƙabala. To ni ba na tare da abin da yake tsakaninku da su 'yan anti, ɗan anti, wannan can ku je ku karasa. Ni na amsa gayyata ne a bisa matsayin tasawuf da ilmin zahir wa ilmul haƙiƙa. Na amsa wannan gayya ta muƙabala. Shin me matsayin ilmul haƙiƙa? Me matsayin ilmul baɗin? Me matsayin mutum ya ce shi Allah ne a wajen Ibnu Taimiyya? Me matsayinsa? Saboda haka mai bunu a gindi baya kaiwa gudumawan wuta. Shi yasa ni a akidana da matafiyata, in ka ce mun ɗan bidi'a, to zo sai za mu ɗaura ka akan sikeli. Raina mun wayo kayi ne ko kai ahlu sunnan ne da gaske baka aikata bidi'a? Ba za ka raina mun hankali ba ka ce mun ni ina maulidi, ina bidi'a, ina kaza, alhali kai bidiyan kamar dukka bai wuce shekara 45 ba. Saboda haka idan kun haifu, na amsa wannan gayyatan, amma masayata shine, shin me matsayin wannan akidar a wajen Ibnu Taimiyya? In Ibnu Taimiyya yana kan wannan akidar, to me matsayinku yanzu tsakaninku da shi? Wannan shine akida ce wadda Ibnu Taimiyya ya tabbatar da shi, akida ne wanda yake Ibnu Taimiyya ya faɗa a cikin littattafansa. Saboda haka ba wani kuma Ibnu Taimiyya nan daɗi na shine kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara kusan 500 aka yi Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyya yana da akidar kowa Allah. Ibnu Taimiyya yana da wannan akidar. Saboda haka wannan malaman maja guda huɗu wanda suka yi karatun ranar Lahadi, wanda ya isa a cikinsu nake so wani ya fito mu kara da shi, ba ku ‘yan ku ci ku ba mu ba. Saboda haka kai ana zamani na yadda ka fito mu zauna, amma da sharaɗin wayannan malaman a cikinsu guda uku za su fito su zauna. Su me matsayin Ibnu Taimiyya a cikin wayannan zatuttuka? Don saboda na ga kana da abokanai hauragiya. Dan na farko ni ba zan yi mukabala da dan wiwi ba, mashayin wiwi ba zan yi mukabala da shi ba. Sannan wannan kaki sunan shi kuma dakikin jahili ne, baya fahimtar karatu. Abokin karatunsa a Kano ya gaya min dakiki ne, baya fahimtar karatu. Saboda haka shi ba mata kuma da ya shigo a wancan karan a Ishayi FM, abun kunya ya aikata. Abin da Ibnu Taimiyya yake magana daban, abin da shi yake magana daban. Ya je ya biya wa mashayin wiwi. Saboda haka abin da nake so, kai din kanka a ranan kayi komen ga kanan shigowa da ka ga mukabalan nan tafi ƙarfin ka, kaki ka shiga, kaki ka bugo ka shigo. To saboda ka yau tun da kai ka fito din, kai ma din na yadda, amma ni menene matsayin Ibnu Taimiyya akan wannan akidar? Ita ce. Saboda haka Lawan Triumph din da shi wannan mai magana kamar zai shake, da shi baristan da ɗayan da ban san sunansa ba, kowannensu a cikinsu ya fito mu kara da shi. Ibnu Taimiyya, Ibnu Taimiyya ɗan hakika ne. Ibnu Taimiyya ɗan hakika ne. Kuma me matsayin ya yadda da ilmul hakika ko bai yadda ba? Ba ma yadda ba. Ibnu Taimiyya cewa yayi duk mutumin da bai yadda da ilmul baɗini ba, Duk mutumin da bai yarda da ilmul haqiqa ba, fa huwa asharru min al-yahudu wan nasara. Fa huwa sharru, shine mafi sharri daga yahudu daga nasara. Fa huwa akfaru minhu, ya fi yahudu da nasara kafirci, inji Ibnu Taymiyya. Sannan gashi nan kuma ba sai na ba ku shafi ba yanzu tunda mukabala za a yi. Gashi ya faɗa, wa kad yaqa'u ba'du man galaba alaihi al-halu fi naw'in min al-hululi aw ittihad. Me hulul da ittihad? A kule a zama da Allah, Allah ya zama mutum, mutum ya zama Allah, shine al-ittihadu. Fa innal ittihada fihi al-haqq wal batil. Wannan maganar Ibnu Taymiyya ne. Dan da kuka yadda muka zauna za mu kawo muku littafi. Saboda haka ku sa rana, ku sa lokaci, amma ni ba zan yi da mashirmata ba. Yawa, saboda haka Anas ka fito, wannan akida ce ta Ibnu Taymiyya. Gashi nan na ganka kayi comment Anas, kana kusa ashe. To saboda haka ka gaya wa wannan malaman naka guda huɗu su fito, ni na amsa wannan gayyar, ni na amsa wannan mukabala ɗin, mu fito mu zauna da su. Akidar Ibnu Taymiyya ne akidar kowa Allah. Akidar Ibnu Taymiyya ne mutum zai iya ya ce shi Allah, zai ce ya ce su yayi wa kansa tasbihi, ya ce Allah yana cikin alkabbansa. Gashi nan yanzu a nan, wa qad yaqa'u ba'du man galaba alaihi al-halu fi naw'in min al-hululi aw ittihad. Me hulul, me ittihad? Fa innal ittihada fihi haqqun wa batilun. Kaga ya tabbatar akwai ittihad na gaskiya, akwai na karya. To wacce ce ta gaskiyar? Ya yadda cewa akidar kowa Allah din akwai na gaskiya, akwai na karya. To wacce ce ta gaskiyar? Ku fito mu zauna. Lakin lamma warada alaihi ma galaba aqlahu aw afnahu amma siwa mahbubihi wa lam yakun zalika bi zambin minhu kana ma'zuran ghayra mu'aqibin alaihi ma dama gaira akilin, fa innal qalama rufiya anil majnun hatta yufika, wa in kana muhti'an fi zalika kana dakhilan fi qawlihi ta'ala rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, wa qala wa laysa alaykum junahun fima akhtatum bihi. Sai ya kawo wa haza kama yuhka anna rajulaini kana ahaduhuma yuhibbu akhar fa waqa al mahbub fil yammi fa alqa al akhar nafsahu khalfahu fa qala ana waqa'tu fama allazi awqa'aka, fa qala gibtu bika anni fa zannantu annaka anni. Saboda haka menene masayar ku? Ibnu Taymiyya dan hakika ne. Bai saya a nan ba, bai saya a nan ba. Hatta Ibnu Taymiyya ya gangaro, eh? Fazannantu annaka anni, fa hazihi halun ta'tari kasiran min ahli al-mahabbati wal iradati fi janibil haqqi wa fi ghairi janibihi, wa in kana fiha naqsun wa hata'un fa innahu yaghibu bi mahbubihi an hubbihi wa an nafsihi wa bi mazkurihi an zikrihi wa bi ma'rufihi an irfanihi wa bi mashhudihi an shuhudihi wa bi mawjudihi an wujudihi, fala yash'uru hina izin bit tamyizi wala bi wujudihi, faqad yakunu fi hadhihi al-hal. Zai faɗi a cikin irin wannan halin wanda ya yi fana'i irin wannan, sai ya ce kaji mutum yana cewa anal haqqu, ni Allah ne, au subhani, ko yayi wa kansa tasbihi, au ma fil jubbati illa Allah, ko babu komai a cikin alkibba na sai Allah. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyya. Saboda ka Ibnu Taymiyya, sufaye ma ba su yadda da abin da ya faɗa ba. Hulul da al-ittihad, sufaye ma ba su yadda da wannan kalmar ba. Amma Ibnu Taymiyya ya ce fihi al-haqqu wal batil, akwai na gaskiya akwai na karya. Kuma gashi nan ya gangaro har ya zo yana cewa faqad yakulu fi hazihi al-hal, hakika zai fada a cikin wannan hali, mutumin da yayi fana'i irin wannan zai ce anal haqqu, ni Allah ne, au subhani, ko kuma yayi wa kansa tasbihi, Au ma fil jubbati illallah, ko kuma babu komai a alkebba na sai Allah. To saboda haka ku zo, menene masayarku? Ibnu Taymiyya ma dan hakika ne. Ibnu Taymiyya ma dan hakika ne. To saboda haka ba wani wanda zai zo ya yi mana barazana.
Kamar yadda Allah ba shi da abokin tarayya wajen bauta, to haka manzo Allah ba shi da abokin tarayya wajen bi. To wannan ita ce manufa, wannan shine ginshiki na ainihin turo dukkanin manzanni na Allah subhanahu wata'ala, da kuma abin da manzan Allah ya rayu a kansa ya ɗora sahabbai, haka dukkan wanda suka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, abin da suke kai kenan. To sai ya zama da ƙoƙarin rushe musulunci da kuma rigar musulunci ɗin. Saboda haka sai miyagun aƙidu suka fara shigowa, wanda daga ciki wannan aƙidar da ake magana ta ainihin 'yan ɗariƙu, batun cewa komi Allah ne, komi Allah ne. Me ya bayi zuwa ga haka? Saboda abin da ya bayi zuwa ga haka, su a tsarinsu, a matafiyarsu, shehunnansu gaba suke da manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka babu wani matsayin da za a ba su in ba matsayin Allah ɗin ba subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan sai ya bayu a ce shehi ya kai matsayi na Allah. Yanda Allah zai ce kun fa yakun, to haka shi ma shehi zai ci. Wanda wannan shine manufarsu, shine abin da suke tafiya a kai. Shi wannan Ibnu Arabi Al-Hatimi At-Ta'i, zaka zindiqun. Akwai wancan kuma Ibnu Al-Arabi Al-Maliki Al-Ash'ari, mai littafin Kitabul Qabas da Al-Masalik da Ahkam Al-Qur'an, Arwat Al-Ahwadi da Al-Awasim min Al-Qawasim wa halum majarra. To shi wannan Ibnu Arabi, wanda kaga ce masa kima Ash-Shaykhul Akbar, wato a shehun nan ma shine mafi girma, babba ne, jigo ne. To a littafin Lata'iful Asrar yana bayanin matsayin wali, ma'ana shehi kenan a wurinsu. Sai ke cewa sama'un nubuwati fi barzakhin duwainal wali wa fawqa rasul. Wato matsayi na annabtaka a barzahu ƙasa yake da matsayin wali, amma sama yake da matsayin manzo kuma. Kenan wali ya fi annabi, ya fi wa? Ya fi manzo. Wali gaba yake da annabi, gaba yake da manzo. Wannan shine lafazin sa a ainihin Lata'iful Asrar. Amma malamai daga cikin suna kawowa da ma'ana, kamar Shekul Islam Ibn Taimiyya, Jami'ur Rasail, haka a littafinsa Dar'u Ta'arudul Aqal wan Naqal, haka Ibn Hajar a littafinsa Az-Zahrun Nadir, cewa maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasul wa dunal wali. Wannan bil ma'ana suke kawo shi. To wannan shine abin da shi Ibn Arabi kuma shine abin da suke kai. Haka al-Futuhatul Makkiyya yake cewa bainal wilayati
Wannan wanda yana magana kamar an takura wuyansa, yana zazzare idon nan, kun ji maganansa cewa su 'yan ɗarika suna kai shehinansu gaba da annabawa, suna kai su matsayin Allah. Yadda Allah zai ce kun fa yakunu, su ma za su ce kun fa yakunu. Daƙiƙai. To su waye nan su nake so su fito. Idan ya haifu ya fito, ya fito, na amsa gayyar, ga wanda nake so ya fito. Cikin su hudun nan kowannensu ya fito. Mutane kashi a gindinku dindindirin. To Ibnu Taimiyan nan an kai shi gaba da annabawa. Mun karanta shi, gashi na a cikinku akwai malamin Al'ukudu Duriya, shi ma yana nan tare da shi kuka yi karatu. Akwai malamin Al'ukudu Duriya, Lawan Triumph, shi ma yana cikin taron. Gashi na abin da aka gaya wa Ibnu Taimiyya.
Saboda haka wani ba za mu sake yadda ya zo ya raina wa al'umma hankali ba. Ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al'anami wala abqi wala azaru. Gashi na abin da suka faɗa. Ya wahidan, ya makadaici, lastu astasni bihi ahadan min al'anami, duk cikin talikai babu na biyun Ibnu Taymiyya. Cikin talikai, cikin talikai kaf aka ce ba na biyun Ibnu Taymiyya. Wala abki, aka ce akwai annabawa 124,000 ba a cikin talikan nan. Ce wala abuki, na san su, ban bar su ba. To asiratar da mutuncin shugaban halitta mana. Yace wala azaru, ban bar kowa ba. Duk wanda za a faɗa a duniya inda cikin talikai ne, Ibnu Taymiyya yana gaba da shi. Ƙarshe kuma suka ce masa shi ma'asumi ne. Ya aliman bi duqulil fiqwi ajma'iha, a anta tahfazu zallatu kama zakaru, kai ne za ka yi laifi? Saboda haka wannan Shehul Islam da kake takura muryarka kamar wanda aka danna makogoronsa, kana zare ido kamar wanda ya sha koken. Ibn Hafiz al-Harafi, ana kana zazzare ido, babu inda zaka je, karyan banza ya kare. An mero manzan Allah zancensa lisiwahu tashqiqul juyubi, akan wa? Akan wani malalaci Ibnu Taymiyya. Aka ce ba zai yi ba. Saboda haka maganan kariya ya kare. Wanda zai mayar wa manzon Allah zancensa akan Ibnu Taymiyya, waye Ibnu Taymiyya? Waye Ibnu Taymiyya? Saboda haka duk abin da kuka sha sa na kawo program nawa Raba Gaddama, duk abin da kuka ce mun, in ka ce ina ɗarika, Ibnu Taymiyya yana ɗarika. In kun ce Shehu Tijjani ya ba mu auradai muna yi, Ibnu Taymiyya ya ba da auradinsa wanda ba Allah ya ce ai ba, ba manzon Allah ya ce ai ba. In kun ce Shehu Tijjani ya ga manzon Allah, Ibnu Taymiyya ya ce yana ganin manzon Allah. Ba ma manzon Allah ba, Ibnu Taymiyya ya ce yana ganin Lauhul Mahfuzu. In kuka kawo maganan gaibu, Ibnu Taymiyya ya san zuciyar mutane. To wace kariya za ku yi wa al'umma a yanzu, a wannan karni, a wannan zamanin? Saboda haka yanzu shi nake so in tabbatar muku, Ibnu Taymiyya shine awwalu, kafin Shehu Tijjani, kafin Shehu Ibrahim, dan hakika na farko. Dan hakika ya yadda mutum zai iya ya ce kansa shi Allah ne. Saboda haka Ibnu Taymiyya yanzu a nan ne nake so mu zo mu zauna. Waye a cikin su hudun yayi isa ya fito mu zauna in nuna muku Ibnu Taymiyya shine farkon dan hakika. Ya yadda da al-ittihad, mutum ya zama Allah. Ya ce fihi haqqun wa batilun. Fakad yaqulu fi hazihi al-hal ana al-haqqu. Mutum ya zai ce ni Allah, yayi wa kansa tasbihi. To me su dan antin suke yi? Bai sai haka ba mafa. Ibn Taymiyya ya ce mutum zai iya ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar wajibat, ya ce ba laifi yayi ba. Zai je fada muharramat, ba laifi yayi ba, inda yana halin fana'i. To wai wannan mai kashi a gindi shi yake cewa wai har ya zagi wasu, ya ce suna da yan hakika da sauransu. An kashe mutane ma da dama, mutane da farko wasu alhaja waye kaza kaza an kashe su. Ku Boko Haram nawa aka kashe? Ba a cikin ku suke ba? Boko Haram nawa aka kashe, ba a cikin ku suke ba? Ba a yi zamanin da ɗan Boko Haram ana neman sa, ana neman ɗan Izala, ana aske gemu, ana saukar da wando ba a kasan nan? Nawa aka kashe ana neman ku ruwa a jallo? Wanda suka kafa ƙungiyar suna barranta kansu. Ba a yi ba a kasan nan? Karshe Ibnu Taymiyya ba a cikin prison ya mutu ba? Saboda haka in an kashe wani, wani ya faɗi wani magana an kashe shi, wannan siyasa ce, siyasa ce. Saboda haka mu ba mu je nesa ba ma.
Nan kusa kusa, shekaru kaɗan, a idonmu aka yi. Ana neman ɗan Izala, ana neman ba Wahabiya, ana neman ɗan Boko Haram. Ɗan Boko Haram yana aske gemu, ɗan Izala yana aske gemu. Suna barranta kansu, suna gudu, ana kama su, ana kashe su. Mun gani da idonmu. To wannan ba misali ba ne, misali shine kawai gaskiya ake buƙata. Ibnu Taimiyya kafin Shehu Tijjani aka yi shi. Ibnu Taimiyya kafin Shehu Ibrahim aka yi shi da kusan shekara 700 da wani abu. Ibnu Taimiyya yana da akidar kowa Allah. Ibnu Taimiyya yana da akidar ittihad. Gashi nan, gashi nan. Wa qad yaqa'u ba'd man galaba alayhi halun fi naw'in min al-hululi aw ittihad, fa innal ittihada fihi haqqun wa batilun. Ya gangaro har yake cewa faqad yaqulu fi hadhihi al-hal ana al-haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah. Sannan kuma Ibnu Taymiyya ya sake tabbatarwa, Wa man idda'a anna min al-awliya'i allazina balagathum risalatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam man lahu tariqun ila Allah la yahtaju bihi ila Muhammad, fa hadha kafirun mulhidun. Wa iza qala ana muhtajun ila Muhammadin fi ilmi zahir duna ilmi al-batin aw fi ilmi shari'ati duna ilmi al-haqiqati, fa huwa sharrun min al-yahud wan nasara allazina qalu inna Muhammadan rasulun ila al-ummiyina duna ahli al-kitab, fa inna ulaika amanu bi ba'di wa kafaru bi ba'd fa kanu kuffaran bizalika. Wa kazalika hadha allazi yaqulu inna Muhammadan bu'isa bi ilmi zahir duna ilmi al-batin, amana bi ba'd ma ja'a bihi wa kafara bi ba'd ma ja'a bihi, fa huwa kafirun wa huwa akfaru min ulaika. Wannan magana waye? Magana Ibnu Taymiyya ne. Duk wanda bai yarda da ilmu zahir ba, ya yarda da ilmu zahir ba yarda da ilmu batin ba, ya ce kafiri ne. Ya fi mai Yahudu da Nasara kafirci, inji Ibnu Taymiyya. So haka wane kalma ne mutum yau zai fito ya gaya wa mutane cewa akwai 'yan hakika? Wa ya to ai hakikan a gidanku suke, a gidanku suke. Gashi na a nan yana cewa alfana'u allazi yujadu fi kalami sufiya yufassaru bi salasati al-umur: fana'ul qalbi an iradati siwa rabbi wa tawakkulu alayhi wa ibadatu wa ma yatba'u zalika, fa hadha haqqun sahihun wa huwa mahad at-tauhid. Inji wa? Inji Ibnu Taymiyya. Har ya gangaro inda yake maganganunsa wanda mutum zai iya wa fi hazal fana'i kad yaqulu ana al-haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah iza funiya bi mashhudihi an shuhudihi. Ya gangaro shi ma ya zo, Ya kawo halawatul iman kama yahsulu bi sukuri al-hamri wa sukuri ashiki suwari, wa kazalika kad yahsulu al-fana'u bi hali khawfin aw raja'in kama yahsulu bi hali al-hubbi, fayagibu al-qalbu an shuhudi ba'd al-haqa'iq wa yasduru minhu qawlun aw amalun min jinsi al-umuri sukara, wa hiya shatahatu ba'd al-mashahi ka qawli ba'dihim ansibu haymati ala jahannama wa nahwi zalika min al-aqwali wal amali al-mukhalifati lish-shar'i, wa kad yakunu sahibuha ghayra ma'sumin. Zun me wannan maganan ya ce ba shi da laifi. Wa in lam yakun fa yashbu hadha al-babu amra khufara'il aduwi wa man yu'ir kafiran aw zaliman bi hali wa yaz'anuhu maghlubun alayhi, wa yahkumu ala haula'i anna ahadahum idza zala aqluhu bi sabab ghairi muharramin fala junaha alaihim fima yasduru anhum min al-aqwali wal af'ali muharramati, bi khilafi ma idza kana sababu zawali akli wal galabati amran muharraman. In dai wannan abun da suka faɗa na maganganu da abun da suka aikata na haramtattu, na muharramat, ya ce ba su da laifi, in ji Ibnu Taymiyya, ba su da laifi. Fala juna alaihim fima yasduru anhum min al-aqwali wal af'ali al-muharrama bi khilafi ma idza kana sababu zawali al-aqli wal galabati amran Muharram. Wa hadha kama qulna fi uqala'il majanina wal muwallihina allazina sara zalika lahum maqaman da'iman, kama annahu ya'ridu li ha'ula'i fi ba'd al-awqati, kama qala ba'd al-ulama'i zalika fi man zala aqluhu hatta taraka shay'an min al-wajibat. Kajifa, hatta taraka shay'an min al-wajibat, Har in ya bar wasu abubuwa na wajibabbu, ya bar sallah, ya bar azumi, ce ba komai, fana'i ne. Amma in kana zawaluhu bi sababi gairi muharramin misli igma'in bil maradi aw uskiya mukrahan shay'an yuzilu aqlahu fala isma alaihi, ya ce ba shi da laifi. Wa in zala bi shurbil hamri wa nawi zalika min al ahwali al muharramati asima, a nan ne zai laifi. In giya ne ya sha, in koken ne ya sha, in wiwi ya sha, kamar yadda wasu suke wasu ku suke sha a cikin ku. In ya je ya faɗo ya yi haramci ko ya bar sallah, ya ce wannan shi zai iya da laifi. Amma in hali ne na fana'i ya shiga, ya bar sallah ko ya aikata haramu, ya ce ba shi da laifi. Wa kama annahu la junaha alaihim, to fala yajuzu al-iktida'u bihi. Kamar yadda muka ce ba su da laifi, to kai kuma ba da giya ba giya ka sha ba, kana cikin hayyacinka, to bai inganta ka yi musu biyayya ba, ka bi su ba, inji Ibnu Taymiya. Saboda haka a taƙaice malam, na amsa gayyata ta mukabala, amma ba zan yi da mashaya wiwi ba, bari yi da wasu dakikai ba. Wayannan malaman da kuka zabo su huɗu masu hankali su zo su yi magana, to da su nake, su fito mu haɗu, su zo mu haɗu. Menene mu ɗaura Ibnu Taymiyya a ma'auni, me akidarsa, menene wannan maganganunsa yake nufi? So amma in shi ma Ibnu Taymiyya shehin ku na duniya gaba ɗaya, in dan hakika ne, to me zargin na wani har da cewa mu ba za mu yadda ba? Ku awa, ku awa, ku awa. Yanzu na har yanzu akwai kes na Sani Umar Sani Rijiyar Lemo, ya ci mutuncin iyaye manzan Allah, kun hana shi ya je kotu. Muryan ku na banza da wafi ku ce wai mu ba mu yadda ba ana zaki ubangiji na. Ku da kuke nakun fa, ku ci wa Rijiyar Lemo ya tafi kotu mana. Ba hana shi kuka ya tafi kotun ba, ba ya ki ya tafi kotun ba, ya je kotun mana ya amsa tambobi in yana da gaskiyansa. To sannan za ku fito ku ya mutane barazana wai cewa wai ba mu yadda ba ana zagin ubangiji. A ku da kuke cin mutuncin iyaye manzon Allah ba, me yasa Sani Rijiyar Lemo bai je ya amsa gayyata ba? Ku gaya masa in ya isa ya je kotu ya amsa gayyata. Subhanakallahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin. Ina nan kan bakana, muƙabala da kuka faɗa na amsa, amma da wa za mu yi? Sai ku faɗo wanda za mu yi da shi, a ina za a yi. Amma sharaɗi na ba zan yi da masu shan wiwi ba. Ba ruwana da malamin mai shan wiwi. Yawa, kai Anas, ina ganin kai ba na zargin ka da kana shan wani abu ko kuma dakikanci, wannan duk ni ba na zargin ka da shi. Amma na kai ma dan in za mu yi, to cikin wannan malaman naku da suka fito, to ku haɗu sai mu zauna. Wannan ne shi shine sharaɗi na. Amma wani mashayin wiwi ko shi wannan kaki su, wannan duk ba sa'a na ba ne, saboda ban yadda da hankalinsu ba. Shi yasa lokacin da na shiga isha'i ma na ce ba za mu sake haɗuwa da shi ba. Sai gashi Allah ya zo ya tabbatar ashe shi mashayi wiwi. Daga bakin malamin ku na ji, ni ba kar ku ga laifi. Amma kai Anas, na yadda ka fito cikin masu mukabala, saboda kar mu karanto abin a ce mana ba mu karanta daidai ba. To tun da su suna da larabcin, sun iya larabcin, su fito me su bayyana wa duniya me Ibnu Taymiyya yake nufi da wayannan maganganunsa, da cewa mutum zai iya yace shi Allah ne, mutum zai iya yi wa kansa tasbihi, kuma ya yarda da ittihad